Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 20. Kafin wani ya sake magana a cikinsu, ko ita ta bashi amsa, aban su Adawiya da aban Musbahu suka shigo falon da sallama. Shi kuma ya fice yana amsa wayar. Daurewa ta shiga gaishe su tana ɗan hararar ƙofar da Yohana ya biya fice ta gefen ido. A ranta kuwa sai cewa take, "O Allah, amma dai gayan nan akwai munafurci. Dama yana jin Hausa, amma duk sanda muka haɗu yake nuna baya ji. Jibe shi da Allah da wani shegen aski kamar kan zakara. Sai kuwa ya gayaye kafin ya bar gidan nan." Duk kallon hararar da take mai Yohan, manaja ma na kallonta ta gefen ido. Sai da Abba Musbahu ya kira sunansa sannan ne ya mai da hankalinsa gare shi. A ransa yana mamakin yadda alamu suka nuna akwai sanayya tsakanin Yohan da wannan zuƙeƙiyar budurwa da ta gama tafiya da dukkanin imaninsa a kallo ɗaya. Ita kam Nu'aima bata ma san yana yi ba, sai ta lallaɓa ma ta fice daga ɗakin, don ji ta ta ma fasa cin wainar. Yau duk yanda za a yi sai ta san dalilin shigowar wannan kafirin cikin gidansu, har ma falon kakarsu. Cike da jin haushin Yohan, Nu'aima ta fito daga sashen Hajo. Hakan ya daidai da shi ma Yohan ɗin zai koma don ya kammala wayar. Karo suka yi, goshin Nu'aima ya bugu da sarƙar cross ɗinsa. Da sauri ta yi baya saboda azaba. Shi ma bayan ya ja kaɗan yana wani yamutsa fuska, idansa a kanta. Kasancewar Nu'aima bata taka ɗan step ɗin ƙofar Hajjan daidai ba a lokacin da ta yi baya, sai ta sake yo gaba za ta faɗi. Yohana ya tabbatar idan ya bata ta faɗi za ta ji mugun ciwo. Da haka da saurinsa ya taro ta ta faɗo jikinsa. Sai kuma duk ta firgice saboda tsoratar da ta yi na jin ta kwance a ƙirjinsa. Ta wage baki za ta tsala ihu, ya azama saka lallausan tafin hannunsa saman bakin nata ya rufe shi rub. Cikin tashin hankali Nu'aima ta fara mutsu-mutsun ƙwatar kanta. Jikinta sai rawa yake yi, shi kuma ya ƙi sakinta. Dan ya tabbatar yana sakin nata faɗuwar da ya gudar mata a farko sai ta yi wadda ta fita yanzu. Cike da jin haushi ya daka mata tsawa, dan jin yayi ma kamar ya sake ta ta faɗi ya ga ƙarshen rashin kunya. Duk da tsawar da ya mata bata nutsu ba, sai ma ci gaba da mutsu-mutsunta na son ƙwacewa take. Da kuwa hawaye suka fara bin kumatunta. Dan a rayuwarta da hankalinta hakan bai taɓa faruwa da ita ba. Ko hannu ba ta yarda samarin gidansu wani ya riƙe mata, balle a kai ga runguma irin haka. Sai ga ta yau kwance a ƙirjin ƙaton kafiri. Da koyayinta ba su taɓa aikata haka a gare ta ba. Gashi ya rufe mata baki babu damar magana, kuma ƙarfin ba ɗaya ba. Jin ya manne ta da bango sai tashin hankalinta ya ƙaru, don ta zata wani abin zai aikata mata. Ta kasa nutsuwa ta fahimci taimakon ta yi. Hannayenta duka biyu ta sa da dukkanin ƙarfinta tana ƙoƙarin cire masa hannun da ya rufe mata baki da shi. Ko gizau bai yi ba, sai ma wani shegen kallo da yake binta da shi kamar ya manta inda suke. Ga fuskan na amurtake, balle ka yi tunanin da biyu yayi hakan. Sai dai shi ma zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri. Ouch! Ya faɗa da sauri yana janye hannunsa da ya toshe mata bakin da shi. Don kuwa daddagewa ta gasa masa cizo a tafin hannun. Ya ja da baya yana yarfe hannun nasa da faɗin, "Are you mad?" Nu'aima da har yanzu jikinta bai bar rawa ba ta galla masa harara tana share hawayenta. "Eh, ban da shi. Allah ya isa na kuma. Wallahi ka sake gigin taɓa ni sai na fasa maka kai, don ni ba 'yar iska ba ce." Silly girl. Waye ɗan iskan? Ya faɗa da Turanci kamar yadda ta faɗa ita ma yana galla mata harara tare da cakkota. Iya ƙarfinsa ya fusgo ta tayo baya ta sake faɗa jikinsa. Manna ta da jikin bangon ya sake yi, ya toshe mata baki da ɗaya hannun nasa. Kafin ya ɗago ɗaya hannun ya kalli inda ta cije shi. Ya matsa fuska ya ganin yadda shatin haƙoranta suka fito masa. Ba wajen da ta ciza kaɗai ba, tafin hannun gaba ɗaya ya yi ja, abinka da ba a san wahala ba. Nu'aima ta rikice iyakar rikicewa yanzu kam. Dan ta yarda a ranta da gaske Yohan son cutar da ita yake. Kila ma abin da ya kawo shi gidansu kenan. Sake kai ma ɗaya hannun nasa cizo ta yi, ya yi saurin janyewa yana maye gurbin hannun nasa da bakinsa. Shi kansa bai sanya aka yi hakan ta faru ba, ya tsinci kansa ne kawai da haɗe bakinsa da nata ya shiga kissing ɗinta. Yanda take kuka tana ture shi da yakushinsa ne ya sa shi janyewa daga gare ta da sauri. Duk da halin da ya ganta na ƙololuwar shiga ruɗani da tashin hankali, hakan bai hana shi kallonta ba. Tare da zazzaro mata manyan idanunsa da suka sauya kala suka yi ja. Har ga Allah Nu'aima ta tsorata yau. Dan ta tabbatar tunda har ya iya mata wannan abin a cikin gidansu, to lalle zai iya mata duk abin da ya zo masa a rai. Dan da ta san su ba su ɗauki keta mace a komai ba. Amma tsabar ƙarfin hali irin na mutuniyar taku, ana sakar mata baki sai ta sake murguɗa masa bakin da sake zuba masa harara. Iya ƙarfinta ta ture shi, don har yanzu yana manne ne da ita a bangon. Amma ko gizo bai yi ba, balle ta sa ran samun hanyar kuɓuta.
Waige-waige take gudun kar wani ya fito ya gansu a haka, tana kuma hawaye. Cike da tsiwa cikin harshen Turancin da ta san ya fi fahimta sosai. Ta ce masa, dama ku babu abin da kuka iya sai son taɓa mata da ɓata musu rayuwa. Allah ya isa na, ɗan iska kawai. Shi yasa wanda baya sallah an haramta masa jin daɗin duniya. Sannan zai gamu da wahalhalu a wurare guda huɗu. A nan duniya, da ranar mutuwa, da cikin kabari, da ranar hisabi. A duniya ana ɗebe masa albarka, a cire masa kwarjini daga fuska, a sa ma jama'a kyamarsa. A ranar mutuwa kuma zai mutu da wulaƙanci da yunwa da ƙishirwa. A cikin kabari Allah kuma zai ƙuntata masa, a hura masa wuta a cikinsa, a aika masa kumurci a tsakanin fatar jikinsa da namansa. A ranar hisabi kuma za a bakanta fuskarsa, a yi masa hisabi dalla-dalla, sannan a haɗa shi da zabaniyawa da za su wurga shi cikin wuta. Lallai sallah ita ce ginshiƙin addini. Idan ka ƙi gaskiya za ka faɗa ɓata. Wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Ta ƙare magana tana ture shi da ƙarfi. Yanzu kam da kanshi ya matsa mata ya bata hanya. Ita kuma ta bar gurin da gudu tana kuka har lokacin. Cike da takaicin kansa ya rintse idanunsa da ƙarfi, tare da ɗora hannunsa a goshi yana murzawa da ambaton, "Oh Lord, me na aikata?" A wani ɗan lungun sashen gidan Nu'aima ta makale tana sauke tagwayensa shekar kuka. Har zuwa yanzu jikinta bai bar rawa ba. Sai faman waige-waige take kamar an ce mata Yohan ɗin zai biyo ta. Ta kankame jikinta, abin da ya faru ya sake dawo mata a rai. Yanda gashin jikinta ke mimmiƙewa zai tabbatar maka da tsigar jikinta ce ke tashi. Da sauri ta sa hannu tana share hawayenta saboda jin tahowar mutum. Na shiga uku, ya biyo ni. Ta faɗa a fili zuciyarta na wani irin zillo kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Nu'aima, lafiya na ganki ana? Me kike yi a nan haka? Duk da ganin Anti Kubura ce ba Yohan ɗin ba, hakan bai hana Nu'aima sake rikicewa ba. Ta shiga inda inda, jikinta na ta tsima. A anti ba komai. Kubura da ta kafe ta da idanu ta ɗan murmusa, sai kuma ta juya bayanta tana faɗin, ki kwantar da hankalinki, ai bai biyo ki ba. Na tabbatar kuma babu wanda ya gan ku a gidan nan. Wani mugun faɗuwa gaban Nu'aima ya sake yi da jin furucin Anti Kubura. Cikin rawar harshe ta ce, Anti Kubura, wallahi ni. Kin ga, kwantar da hankalinki Nu'aima. Babu mai ji. In dai ni ce ko Hajara ba za ta ji wannan zancen ba, balle wani a gidan nan. Amma ina son ki faɗa min gaskiya. Yaushe kuka fara wannan abin ke da shi? Inna lillahi. Anti, wallahi ba mu taɓa yi ba. Yau ma na rantse shi. Kin ga ya isa. Share waɗannan hawayen naki. In kuma ba so kike ki tona ma kanki asiri ba da kanki. Nu'aima du ta sake rikicewa, ta ma rasa fahimta inda maganganun Anti Kuburan suka dosa saboda tashin hankali. Duk da ta share hawayen sun gaza tsayawa. Hannunta Kubura ta kama har lokacin fuskarta da murmushin da Nu'aima ta gaza fahimtar na menene. Kin ga mu je sashen mu. In ba haka ba sai ta fahimci abin da ya faru. Ko kin fi buƙatar haka? Da sauri Nu'aima ta shiga girgiza mata kai. A'a wallahi anti, ba na so ta sani, don kashe ni za ta yi. Don Allah kar ki faɗa mata. Wallahi kuskure ne, kuma ba laifina ba ne. Na rantse da Allah anti ban taɓa yi ba. Ko hannuna namiji bai taɓa riƙewa ba. Ta ƙare magana da rushiya da wani irin kuka mai ban tausayi. Kubura bata sake ce da ita komai ba, ta kama hannunta suka nufi sashen su. Ta ƙofar baya ta bi da ita, dan ƙannan Adda su Anti Basira suna falo zaune da su Addan suna hira. Ba tare da ta bari sun gansu ba ta shige da Nu'aima bedroom ɗinsu. Zaune da ita tai, sannan ita ma ta zauna a kusa da ita. Har lokacin kuma Nu'aima kuka take. Zuciyarta na ƙara jin tsanar Yohan matuƙa. Ko shi ne Amir ɗin saurayinki? Da sauri Nu'aima ta ɗago tana kallon Kubura, sai kuma ta shiga girgiza mata kai. Anti, dan Allah ki yarda da ni. Wallahi Amir ba saurayina ba ne. Wannan kuma ba ma musulmi ba ne. Baƙo ne, yau na fara ganinsa. Haɗe fuska Kubura ta yi tamo tana kallon Nu'aima. Kar ki min ƙarya Nu'aima. In ba haka ba wallahi sai na fasa rufa miki asirin. A yau ɗin nan da daddare sai na sanar ma Hajjara, Baba Malam da komai. Ki faɗa min tun yaushe kuke tare. So nawa kuma yayi amfani da ke? Duse Nu'aima ta sake daburcewa dan ta ma rasa wace amsa za ta ba ma Kubura. Gaba ɗaya ma ta kasa fahimtar manufar Kubura. Kamar Kuburan ta san tunanin da Nu'aima ke yi, sai ta sassauta fuskarta tana gyara zama. Da ɗan rage kaushin muryar tata, ta fara magana cikin lallashi. Nu'aima, kin san dai ni yayarki ce. Duk abin da zan gani ga Hajara raina ya ɓaci, idan na gani daga gare ki dole ne na ji zafi. Diyar ‘'yar uwan mahaifiyata ce ki, don kuwa ta zama kamar ‘'yar uwa Adda. Ta ma fi mun wasu ‘'yan uwan Adda.
Yanzu Nu'aima, da wani ne a gidan nan ya ga wani ƙato na lalube ki, me kike zaton zai faru? Kina da mafita?
Idan ma iskancin zaki ai gara ki yi shi a can waje wani bai ganki ba ko? Amma a cikin gidanku? Babban gida mai daraja irin wannan? Wani kallo kike son a yi ma iyayenki maza da mu kanmu, Nu'aima? Dan Allah ki yi haƙuri Anti Kubura.
Wallahi ba zan sake ba. Wannan ma ƙaddara ce da kuma kuskure. Allah ya sa hakan to. Kubura ta faɗa tana wani ɗauke fuska da kyaɓe baki. Nu'aima na kuka ta ce, wallahi da gaske nake anti, dan Allah ki yarda da ni. Nu'aima, idan ban yarda da ke ba to menene amfanin musawar? Tunda idan kun bar gaban mu Allah kaɗai ya san me kuke aikatawa. Masu iya magana fa kan ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Yau ɗin ma ai biki tunanin zan gan ku ba. Ƙasa Nu'aima ta zube tana kuka kamar ranta zai fita. Ita me za ta gaya Anti Kubura ta yadda ne wai? Wace rantsuwa za ta yi mata ta yadda ba da yadda ta kafirin na ya aikata abin da ya mata ba? Sai da ta ci kuka sosai, Kubura na zaune na kallanta. Kafin ta ɗago ta ta rungume ta, tana faɗin, kukan ya isa haka. Ai na yarda ba laifinki ba ne. Na miki haka ne kawai don ki san biki daidai ba. Na gode da kika fahimce ni anti, kuma na miki alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah. Ɗago ta Kubura ta share mata hawayen tana murmushi. Shikenan naji. Kuma na miki alƙawarin babu mai jin zancen nan a gidan nan. Kin ji ko? Ki je bayi ki wanke fuskar ki ki zo ki shafa hoda, dan kar ma wani ya zargi wani abin. Kuma ki saki jikinki, in ba haka ba za ta gane. Kuma kin san halinta. Za ta bi duk hanyar da ta dace don ta san gaskiyar abin da ya sa ki kuka. Insha Allah ba zan bari ta gane ba anti. Bara ma na wanki. Ta ƙare magana tana miƙewa da sauri ta nufi bayin da ke ɗakin. Tana wanke fuska tana kallon bakinta a madubi. Wasu hawayen sai sake ƙoƙarin zubo mata suke, amma sai danne su take yi. A fili ta ce, na tsane ka, mugu ɗan iska mai siffar samudawa. Ba zan taɓa yafe maka ba wallahi. Da ƙare magana tana fashewa da kuka. Ta ja kusan minti 2 tana kukan kafin ta wanke fuskar ta ta fito. Fitowar ta ta daidai da shigowa Hajara da wayar Kubura a hannu. Da mamaki Hajara take kallon Nu'aima, dan ita bata ga shigowar ta sashen ba. Nu'aima, yaushe kika shigo ne? Gashi kamar kin yi kuka ko? Da sauri Nu'aima ta girgiza mata kai. Sai kuma ta kalli inda ta bar Anti Kubura, dan tana nan zaune a wajen. Kuma tana jin su, amma ko kallon su bata yi ba, balle ta nuna ta san alamar me suke yi. Ba komai Anti Hajara, kaina ne kawai ke min ciwo. Ƙarasowa inda Nu'aiman take Hajara ta yi, ta ɗago fuskar ta cike da nazari. Wai me haka ne? Ta ce miki babu komai kanta ke mata ciwo, me kuma na damunta? Baya Hajara ta ja kanta a ƙasa, ta ce ki yi haƙuri Anti Kubura, ga wayarki, dama Alhaji ne ya kira. Da matsa inda take cike da girmamawa ta bata wayar. Tana amsa ta nuna mata ƙofa da ido, da sauri kuwa Hajaran ta fice. Kubura ta mai da dubanta ga Nu'aima da ke tsaye har yanzu. Ke kuma ki bada himmar tona ma kanki asiri, kin ji ko? Ki wuce ki shafa hoda, idan kuma so kike wani ya sake shigowa to. Gaban madubi Nu'aima ta karasa ta shafa mai da hoda har ma da kwalli. Duk da hakan dai fuskar ta babu walwala. Amma sai Kuburan bata ce mata komai ba, suka fito falo inda su Hajara ke hira. Zama ta yi kamar yadda Adda da ke kallonta ta umarce ta. Sa'an ta Basira na ta tsokanata da faɗin ina tsarabar su. Dan tana nokewa ta ɗan dinga amsa musu, amma ta kasa sakin jikinta yadda ya kamata. Duk motsin ta Hajara da Adda na lura da ita, sai dai babu wanda ya iya ce da ita komai a cikinsu. A ɓangaren Yohan kuwa da sa suka so ya zauna jiran dawowar baban malam, amma ya gaza hakan. Ya ce masa zai dawo da safe, yanzu yana da wani uzuri. Ba dan Hajja ta so ba ta bar shi. Har ƙofar gida su Ahmad suka yi masa rakiya shi da manaja, inda Solomon ke jiransa a mota. Kasancewar ba su samu babu malam ba, shi yasa bai shiga da su ciki bai ce su jira shi a waje. Don da kyar masu Ahmad suka lallaba shi ya shiga cikin gidan. Da farko cewa ya zai koma tunda babu malam din ya fita. Dan dama ya so ya surprising ɗinsa ne, shi yasa bai sanar masa shigowar kanan ba. Har direban ya tada mota ya tsaida shi. Kuɗi ya ciro a cikin jakar sarafa guda na 'yan 500 500 sababbi kal. Ya miƙa malam ƙarami yana faɗin, "Please a ba ma yarinyar nan barka da sallah. Na manta ban bata ba." Malam ƙarami da ya fahimci Nu'aima yake nufi sai ya yi murmushi. Bai musa masa bai amsa masa da godiya. Dan su ma da ya ba su suka ƙi amsa a ciki ɓata rai yayi, wai ba su ɗauke shi ɗan uwansu ba. Hakan ne yasa suka amsa tunda ya ce barka da sallah ne. Duk abin da ke faruwa Solomon na sauraron su. Dama kuma cike yake da haushin sake zuwan su gidan. Ya kuma ɗauki alwashin suna komawa nan karan sai ya sanar da Madan Ciyoma. Dan tsaf ya fahimci waɗannan mutanen za su iya jan hankalin ogan nasu tsaf. Musamman yadda suke masa hidima kamar wani sarki. Yanzu haka a gabansu aka saka wata babban leda a but, wai kayan barka da sallah ne aka ba Yohan ɗin a cikin gida. Ya cije bakinsa yana satar kallon Yohan da ya kwantar da kansa a jikin kujera ya limshe idanunsa kamar mai bacci ta madubi. Babu abin da ke mai Yohan kai kawo a zuciya da ruhi sai kalaman Nu'aima. Kalaman sun yi masifar tasiri a ransa fiye da mai zato. Sai faman tusa su yake dalla-dalla kamar mai bitar karatu. Duk da esin da ke aiki a motar bai hana shi tsatsafo da zufa a goshinsa ba. Mafarkin da ya shekaran jiya da Baba Malam Ya kuma sake maimaita shi a yau da safe, ya shiga tariyo masa. Ya sauke wani nan nauyin numfashi, yana sake tariyo mafarkin nasa da ya a karo na biyu kenan. Yakan ga kansa a mafarkin a gaban wani ƙaton kogo, cikinsa kuma akwai wata irin wuta da ke ci mai ban tsoro. Dan duk iya hasashensa ya kasa kamanta zafin wutar da zafinta a zahiri. A duk lokacin da yake gaban wannan kogon da ke zuwa masa a mafarki, yakan tsinci kansa cikin matsananci da kuma mawuyacin ruɗani. Sai dai kuma abun mamaki, sai ya ga Babu Malam a can gefensa cikin shiga ta kamala, a wasu irin korayen ciyayi masu bada ni'imtaccen yanayi. Yana masa murmushi da miƙa masa littafin nan na musulmai, wato Alƙur'ani. Yakan ce masa, "Yohan, wannan shine zancen Allah, littafin da ke kunshe da kowane irin sirri, littafin da aka aiko manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi. Kana da sauran damar riko da shi domin ka samu tsira daga wannan tarkon azaba da ke gabanka. Ka zo gare ni, zan nuna maka hanyar sanin Ubangijina, kamar yadda ya aiko manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muma, ya kuma koyar da mu. Ni Suraj bin Hashim, na rantse maka da Allah, babu wani addini na gaskiya sai Musulunci. Babu wata hanya kyakkyawa sai ta bin Ubangiji. Babu wani abin takama da riko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har ka bi Allah, kai koyi da koyarwar manzon Allah, ka riƙe gaskiya da amana, ka tsare gangar jikinka daga saba ma Allah, ka nemi dukiyarka ta hanyar halal, ka ji tsoron zaluntar mutane, ka kiyaye jinka da ganinka daga haramun, Allah ba zai jarabce ka da shiga wannan taska azabar da ke gabanka ba. Domin Ubangiji ya tanaji gidaje guda biyu, wuta da aljanna, ya kuma yi alkawarin cika su da mutane. Don haka Yahaya, ka zo gare ni, ka zo ka karɓi kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." A waccan ranar da ya wannan mafarki, ya waye gari ne a yanayin sanyin jiki da tunani kala-kala. Ya kuma yi ni zuciyarsa na rinjayarsa da amsa wannan kira. Sai dai da ya tuna wani gagarumin al'amari, sai ya azama kwaɓar kansa, har ma da alkawarin nisanta kansa da su Babu Malam ɗin. Dan yau ɗin ma da kyar manaja ya lallaɓa shi suka zo, duk da ko yana cikin kanan kwanansa biyu ma kenan. Kafin su ƙarasa hotel ɗin da ya sauka, sosai ya tsinci kansa cikin ruɗanin kalaman Nu'aima da mafarkinsa. Sai ɗimbin takaici da dana sanin abin da ya aikata ma yarinyar yake, wanda san ba halinsa ba ne yin haka. Amma ya san ita da duk wanda zai iya ji ko ganinsa a wannan lokacin, ba zai taɓa yarda da shi ba. Ya ɗan ciza leɓensa na ƙasa da ƙarfin tsiya, ƙirjinsa na sake masa zafi. Motocin na tsaya, bai ko tsaya jira an buɗe masa ba, ya buɗe da kansa ya fice. Daga Solomon har sauran guard ɗinsa tsaye suka yi kawai suna kallonsa, cike da mamaki da tsoron yanayin nasa. Da sauri Solomon ya bi bayansa shi ma, don ya san ba lafiya ba, ga shi ɗin Yohan ɗin yana hannunsa. Dan gudun da ya yi ne ya saka shi cin masa, da haka suka ƙarasa ƙofar a tare. Solomon ya buɗe masa tare da matsa ya bashi hanya don ya shiga. Ba tare da ya ce masa komai ba ya shige, shi kuma Solomon ɗin ya bi bayansa yana faɗin, "Sa lafiya kuwa?" Jack Yohan ya tsaya da yunƙurin shiga ɗakin da yake. Ba tare da ya jiyo bai ɗaga ma Solomon hannu da masa alamar ya bar shi. Da baya baya Solomon ya rinka tafiya har ya fice daga ɗakin. Zubewa Yohana ya a saman gadon tare da saurin dafe kansa da ke barazanar rabewa biyu. Sai kuma ya ɗan naushi gadon tare da faɗin "No!" da ƙarfi kamar mai magana da wani. Tashi ya zaune zumbur yana huci. So yake abin da ya faru ya bar ransa, amma kamar ana ƙara kusanto masa da hoton abin ne a zuciyarsa. Da ya rufe ido babu abin da yake gani sai yana kissing ɗin yarinyar da ko sunanta bai sani ba. Miƙewa ya daga gadon ya shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Ko takalmin da ke ƙafarsa bai cire ba, balle kuma kayansa. Ya ƙarasa gaban shawa ya tsaya, tare da kai hannunsa ya murza makunnar da ƙarfi, kamar ita ce ta yi masa laifi. Sha ruwa ya fara sauka masa a gyararren gashinsa yana gangarowa fuskarsa. Lokacin da ya gangara cikin jikinsa sai ya saki wata sassanyar ajiyar zuciya, tare da limshe idanunsa yana dafe bangon da dukkanin hannunsa biyu. A haka ruwa ya ci gaba da sauka a kansa. Kafin wani dogon lokaci ya gama jiƙewa sharkaf. Sai da ya kusan minti 20 a haka sannan ya kashe shawar ya sauke numfashi a jejjere. Kafin ya ƙarasa saman toilet seat ya zauna, yana mai riƙe kansa da hannu biyu. Duk da Na'ima ta so sakewa a sashen Ada ta kasa. Gani take kamar kowa ya san abin da ya faru tsakaninta da Yohan. Kamar an tsikare ta ta miƙe daga zaunen da take kusa da Kubura. Sai dukansu suka bi ta da kallo, har da rige-rigen tambayar ta lafiya. Sai da ta ɗan saci kallon Ada da ta yi banza da su, kafin ta amsa musu cike da in'ina. "Zan je, su Anti Zulfa suna jira na." Bata jira amsa su ba ta yi wuf ta nufa hanyar ficewa daga falon tana sauri kamar za ta kifa. Karo suka kusanci da Malam Ƙarami da ke ƙoƙarin shigowa. Ta yi saurin komawa da baya tana faɗin, "Ya haƙuri yaya, ban san ka taho ba." Murmushi ya mata da cewa, "Karki damu Aima. Ashe dama kina nan naje neman ki wajen um." Dan kallonsa ta yi, kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ya sake faɗaɗa murmushinsa.
Dama ba wani abu ba ne. Bakon da kika gama tare da shi a sashen Hajja ne ya ba da barka da sallah a baki. Shine na je kai miki na iske baki nan. Amma na ba wa Umta aji miki. Dan da ya ambaci bako gabanta ya sake tsananta faɗuwa. Ta tsare shi da manyan idanunta da ke wani marmar na rashin gaskiya. Sai kuma ta ɗan juya ta kalli sashen Sa'adda, waɗanda dukkaninsu hankalinsu na wajen. Sai ta ji hankalinta ya sake tashi. Ta yi saurin faɗin, "Ni ba na so." Kafin ya magana ta fice da gudu daga falon. Shi malam ƙarami ma abin dariya ya bashi. Haka ma su Hajara, da haka suka shiga ƙyalƙyala dariya, banda Kubura da ta yi shiru tana kallon wani gefen daban. Hajara ce ta fara farga da yanayin Kuburan, da haka ta tsagaita da tata dariya tana faɗin, "Anti Kubura, Allah dama na san ba wani ciwon kai da Nu'aima ke yi. Ina ga fa sabon siriki ta samo masa Adda, shine duk ta ruɗe haka." Ufan Kubura bata ce ma Hajara ba, sai ma miƙewa da ta bar falon tana wani ɗan murmushi da dukansu ba su fahimci ma'anarsa ba. Ni dai na ce, Ke lafiya? Kika shigo wa mutane kamar wadda aka koro? Um ta faɗa a tsawace tana kallon Nu'aima da ta shigo falon a guje. Dukar da kai ta yi ƙasa tana ƙoƙarin haɗiye kukan da ke son zubo mata. Cikin rawan murya ta ce, "Um, babu komai fa, zan je toilet ne." Bata jira amsar kowa ba a cikinsu ta shige ɗakinta da sauri. Dariya su Anti Zulfa suka yi, sai dai banda Um, wadda ta bi Nu'aiman da ido don san bata yarda da abin da ta faɗa ba. Tana shiga toilet ɗin ta mai da ƙofar ta rufe har da murza mukulli. Jingina ta da ƙofar ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. A ranta tana faɗin ya za ta yi da wannan abin kunya da takaici da mutumin nan ya aikata a gare ta. Ita namiji ya makis? Namijin ma kafiri da baya bauta ma Allah? Bai san idan ya saba ma Ubangiji ya nemi gafara ba? Bai san halacci ba, bai san haramci ba, balle ya san hukuncin su? Bakin da bai taɓa ambatan Allah ba sai shan giya da zina? Bakin da ke ambatan wani Allah, shirka? Shine yau akan nata? Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba. Ta faɗa a fili tana sake rushewa da kuka. Na shiga uku ni Zainabu, ni Nu'aima! Muryar Um ta hana ta ƙarasawa. Sai ta yi saurin toshe bakinta don kar Um ɗin ta ji shekar kukanta. Nu'aima, wai ba kya ji na ne? Um ta sake faɗa tana matsowa jikin bayin. Nu'aima ta yi gyaran murya da sauri, sannan ta miƙe ta je gaban famfo ta fara wanke fuskarta. Kallo ɗaya ta yi madubin ta san idan Um ta ganta haka akwai matsala. To amma kuma ba ta da wani iko ko dabara yin wanka, tunda yanzun nan ta yi. Towel ta sa ta tsane fuskarta ta sannan ta buɗe ƙofar a hankali ta fito. Take suka haɗa ido da Um da ke tsaye tana jiran fitowar tata. Ta yi saurin kau da idanunta zuwa ƙasa tana faɗin, "Um, ya haƙuri. Toilet ne Allah." Toilet ko kuka? Ta ɗago kanta da sauri ta kalli Um. Muryar tana rawa ta ce, "Um, toilet ne Allah." Toilet ɗin kika yi mu kuka kenan? Baki ta ɗan turo gaba. To Um, gudawa ce fa. Ke dai wallahi ban san ran da zaki bar wannan shashancin naki ba. Idan gudawa ne ba za ki iya zuwa ki amshi magani ba? Ki yi haƙuri Um. Juyawa Um ta fice ba tare da ta tanka mata ba. Ita ma sai ta sauke ajiyar zuciya tana bin mahaifiyarta ta da kallo. Ta tabbatar yau da ta san me ta aikata sai ta fasa mata baki. Don Um tana da zafi idan aka ƙure ta. San ba ta son halin banza. Duk da tana buƙatar kaɗaici haka ta daure ta sake gyara fuskarta sannan ta fito falon. Dan ba ta fatan wani ya gano halin da take ciki, musamman ma Um, wadda ta kasance mace mai saurin fahimta akan rashin gaskiyar yaranta. Ba komai ya jawo hakan ba kuma sai saka musu ido da take a duk motsinsu ƙwarai da gaske. Iyaye ya kamata mu kasance haka. Mu zama kowane motsin yaranmu na kan idanunmu da zukatanmu, ko don gudun yin tafka da warwara akan tarbiyyarsu. Allah dai ya kare mana su da mu baki ɗaya. Tana zama Anti Rafi'a ta ce, Aima, ina kika samu wannan turaren mai shegen daɗi haka?" Gaban Nu'aima ya mugun faɗuwa, ta ɗago da sauri tana kallon Anti Rafi'a. Sai ta ga har Umma ashe kallonta take yi, kamar yadda su Anti Zulfa su ma suka zuba mata idanu. Har ta buɗe baki za ta yi magana suna na suka shigo cikin ihun sallama. Wata muguwar ajiyar zuciya Nu'aima ta sauke a ɓoye, tare da saurin miƙewa zumbur ta nufi suna nan ta rungume. Zuwan suna na gidan ne ya shashantar da maganar turare, amma ga Um sam abin ya ƙi barin ranta. Dan sai da ta yi dabara da uwa ta gari ya dace ta yi wajen shakar ƙamshin a jikin Nu'aima. Ta kuma ji shi, sannan ta tabbatar duk gidan bata san kowa da wannan ƙamshin ba. Amma sai bata yi ma Nu'aima magana ba, dan tuni suna na da Amal ma suka janye ta suka fice daga gidan. Tab. Nu'aima kina kan danja fa. Anything can happen, in ji wani ɗan sholi. To ko meye mafita ga Nu'aima? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.